Assalamu alaikum. To ni dai sunana a cikin wannan fim na Manyan Mata Umman Na'ima. Sunan da nake amfani da shi kenan a ciki. Gaskiya role ɗin da nake takawa a cikin fim ɗin Manyan Mata ina son shi fiye da yadda kowa yake tsammani. Saboda dama so da yawa mutane sukan faɗa, daga baya ne aka canja mu. Amma yanzu an dawo da ni irin role ɗina na baya da nake yi na mai haƙuri. Duk abin da zai faru a cikin gida da miji zai ɗora min nauyi, duk abin da ya faru zai ga kamar ni ce ma nake haddasa abin. Ina jin daɗin role ɗin saboda an sako ni a ciki, ina da haƙuri, ina da matsala, gashi dai 'yata ake takura, ni na sani, kishiyata ta sani, amma ita ma sai take goyon bayana, muke dagewa mu taushe shi mu nuna mishi ba haka ba ne, amma ya ƙi ganewa. Ina jin daɗin role ɗin gaskiya. Eh to ba zan ce na wahala ko ban wahala ba, saboda gaskiya na ɗan kwana biyu ban hau irin wannan role ɗin ba, amma dai da na zo ana faɗa min, ana bani script ɗin, ina dubawa na ga yadda role ɗin yake, kawai ba wahala sai na juya kaina na koma yanda ake so a ganni ɗin. Gaskiya ni dai har yanzu ban ce na sha wahala a cikin aikin nan ba. Gaskiya ɗaukar fim ɗin yana burge ni fiye da yadda kowa yake tsammani, ba kuma komai ne yasa yake burge ni ba saboda yanayin aikin da muke yi. Yanayin aikin ya canza daga irin ayyukan da muke yi, daga yanayin shi kanshi mai ɗauka yanda yake aikin shi, da crew ɗin da muke aiki da su gaba ɗaya, yanda muke kula da abubuwa, ake bin su tsaf tsaf tsaf, ake yin su kowanne daki daki, ana sa kowanne a ma'aunin shi, yana burge ni gaskiya.